Da ya ce annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, arba'un iza kunna fika fala alaika ma fataka min ad-dunya. Idan Allah ya taimake ka ka samu abubuwa guda huɗu, to duk abin da ake so a samu a rayuwar duniya ka gama samu. Arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Abubuwa guda huɗu. Abubuwa guda nawa? Ai ina jin ba sauraron mu suke yi ba har yanzu. Malama ya agaji wanga area sun cika surutu da yawa gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Abubuwa guda huɗu, in Allah madaukakin sarki ya kasance yasa kana tare da waɗannan abubuwa guda huɗu, to baka yi hasara komai ba a duniya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai waɗansu lokuta za ka ji Annabi ya faɗi wasu abubuwa sai ya tattara maka su lokaci ɗaya. Misali, annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce jin daɗin duniya ga ɗan adam, kayan jin daɗin duniya, a ce ka ji daɗin zama a to rayuwar duniya a cikin al'umma, abubuwa ne kamar haka. Na farko dai, Allah ya baka gida ka ta fare katon gida, ka riƙa wata yawa cikin gidan yadda ka so. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Allah ya baka mace ta gari. Abu na uku, annabin Allah ya ce Allah ya baka abun hawa na alfarma. Abu na huɗu, Allah ya baka makwauci na kirki wanda baya zaluntanka. Idan ka samu waɗannan abubuwa guda huɗu, to a cikin jin daɗin rayuwar duniya dai, to wannan su ne jin daɗin rayuwar duniya, a cewa na jin daɗi. To a kai karan kanka personally, a ce kai kai kaɗai, to idan Allah ya baka abubuwa guda huɗu, kai kaɗai Allah ya baka abu guda huɗu kuma ka riƙe abin nan guda huɗu, manzon Allah ya ce baka yi hasara komai ba a duniya. Allah ka ba mu iko riƙe waɗannan abubuwa guda huɗu, kuma Allah ka ba mu ikon aiki da su. Waɗannan abubuwa, na farko, annabin Allah Annabi Muhammad ya ce hifzul amana, a same ka mutumin mai riƙe amana yadda aka bashi, wanda baya cin amana. Na biyu, wa sidqul hadis, annabi ya ce da kuma mai faɗin gaskiya wurin magana, sidqul hadis. Na uku, annabi ya ce husnul khaliqa, da kyakkyawan ɗabi'a, a same ka mutum mai kyakkyawan ɗabi'a. Abu na huɗu, wa iffatun fi tu'ma, da ainihin wato neman na kai, kai ba ci makwance ba ne, ba sa'aluki ba ne, ba jiran kake sai an baka ba. Waɗannan su ne ababe guda huɗu da nake so mu tattauna a kan su insha Allah. Ɓangaren amana, amana wanda shi ita ce farkon abin da hadisin ya fara magana a kanta. Manzon Allah Annabi Muhammad, Allah ya saukan mai saƙo a cikin Alƙur'ani mai girma. Da Allah ya halicci amana, ba shi kadai ba mutane kadai aka fara gwadawa ba. Allah madaukakin sarki ce inna aradna al-amana.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah madaukakin sarki ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ard. Lokacin da muka halicci amana, Malamai sun yi maganganu akan wace irin amana ce. Mafi ƙarfi dai an ce tauhidi da kuma imani da Allah madaukakin sarki. Lokacin da muka halicci amana, in ji Allah madaukakin sarki, sai muka miƙa ma sama. Sama, za ki iya riƙe amana? Ga amana za mu baki, za ki iya riƙewa sama? Ƙur'ani ya ce la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس.
Allah ya ce wallahi halittar sama ta fi girma bisa wato ga Allah bisa ga halittar mutane. Ki kalli saman nan, ki kalli faɗinta, ba ki ganin abin mamaki sai ki hau jirgin sama. Wallahi sai ki hau jirgin sama za ki mamaki. Hasali ma a ce kina cikin jirgin kuma kina gefe daidai inda window yake. Jirgi ya tashi da ke daga ƙasa ya tafi sama ƙafa 30,000, kuna sama ƙafa 30,000. Za ki hango garin Makera kamar bai wuce masallacin gaba. Kuna sama kuma saman na saman ku, ba wai kun wuce saman ba ne. Amma na jirgin saman da na ƙasa da wanda ke cikin mota, ba wanda zai ce ma ya taɓa ganin wani ginshiki da aka yi aka tokare sama kar ta faɗo. Ƙur'ani ma sai da ya wannan magana, ina jin Suratul Luqman. Ba inda aka tokare ta, haka Allah ya abi ta ya batta. Yanzu da ke da saman nan, waye girma wajen Allah, wajen halitta? Sama tafi. La khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Halittar samai da ƙasa ya fi girma a wajen Allah bisa ga halittar mutane. Sai Allah ya ce to da muka halicci amana, sai muka ba sama, muka ce gashi ta riƙe. In ji Allah madaukakin sarki ya ce wal arda, muka kuma kawo amana, sama ta ce ba ta iya riƙe amana, muka ɗauko amanar muka miƙa wa ƙasa, in ji Allah. Ƙasa ita ma ta ce ba za ta iya ba. Mun baiwa sama amana, ta kasa riƙewa. Mun ɗauko amana mun kawo ma ƙasa, ita ma ta kasa riƙewa. Wal jibal, muka kawo ma duwatsu wannan amana, shi ma su riƙe. Fa abaina an yahmilaha, Allah ya ce da saman da ƙasan da duwatsun duka suka kasa riƙe amana da Allah ya ba su. Wa ashfaqana minha, suna jin tsoron abin da zai biyo baya. Saboda ita amana duk lokacin da ka ci ta sai wani abu ya biyo ka baya. Allah madaukakin sarki ya ce wa hamala hal insan, amma dan adam ya riƙe wannan amana cewa zai iya ɗauka. Innahu kana zaluman jahula, lallai dan adam ya kasance azzalumi mai tsananin jahilci. Allah ka gafarta mana. Wani sahabi cikin sahabban Annabi Muhammad, lokacin da manzon Allah ya hijira ya bar Makka ya koma Madina, manzon Allah yana Madina, annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana Madina, yana Madina zaune. Ya taho da shi da sahabbai, aka zo aka yi fatawa Makka, wato aka ci Makka da yaƙi. Ko da manzon Allah ya zo, akwai wani sahabi ana kiran shi Usman bin Talha. Wannan sahabin makullin ɗakin Ka'aba yana hannun wannan sahabi na manzon Allah. Amma ina gaya muku cewa sahabi, amma a lokacin bai musulunta ba, kafiri ne, bai musulunta ba. Aka ɗauki makullin Ka'aba aka bashi. Mutanen Makka sun yarjejeniya, an ittifaki, an yadda kowa ya yadda a ɗauki makulli a bashi. Su a layin gidansu da danginsu abin alfahari ne gare su, makullin ɗakin Ka'aba yana hannunsu. To sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ci Makka da yaƙi, ya zo da sahabbai zarata. Bayan an gama ɗawafi, annabin Allah ya ce yana so a buɗe mai ɗakin Ka'aba ya shiga ciki ya yi sallah. Annabin Allah ya ce yana so a buɗe mai ɗakin Ka'aba ya shiga cikin ɗakin Ka'aba ya yi sallah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma ina makulli? Aka ce makulli yana hannun Banu Talha. Manzon Allah ya tada sahabi ya ce a je a karɓa makullin ɗakin Ka'aba. Aka je an so makulli, Usmanu ya ce bai badawa, domin makullin ɗakin Ka'aba amana aka bashi.
Mutanen ƙasa ne suka zauna suka bashi makulli amana. Jama'a, kafiri ne fa, amma ya san amana a lokacin. Ya ce shi ba zai dai ci amanar mutane ba. Ba za ka ba da ba? Ya ce shi ba zai ba da ba don amana aka bashi. Sahabi ya dawo ya karanta wa manzon Allah, mutumin nan fa ya ce bai ba da makulli saboda amana aka bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada Aliyu dan Abi Talib, ya ce je ya karɓo makullin ɗakin Ka'aba. Aliyu ya zo ya ce ma Usmanu, kawo makulli, manzon Allah yana so a buɗe ɗakin Ka'aba ya shiga ciki ya yi sallah. Ya ce shi fa makullin nan amana aka bashi. Aliyu ya kama kan takobinsa, ya zaro takobin, ya ce ka kawo makulli ko in saukar da kanka yanzu ƙasa. Bawan Allah ne ya firgita, ya ji tsoro, ya je ya ɗauko makulli ya miƙa ma Aliyu dan Abi Talib. Aliyu ya kawo makulli ya ba manzon Allah, aka buɗe ɗakin Ka'aba, annabi ya shiga cikin ƙwaryar ɗakin Ka'aba ya yi sallah, ya rushe gumakan da ke ciki. Bayan annabi ya yi sallah ya gama, ya dawo bakin ƙofar ɗakin Ka'aba, ya kalli mutane da ke zagaye da ɗakin Ka'aba, ya ce me kuke tsammani in yi maku? Kun san kun cuce ni, kun zalunce ni kamar in bar wannan gari? Suka ce mun sani ya manzon Allah, amma kai mutumin kirki ne, dan mutanen kirki, mai yafiya, dan masu yafewa. Sai manzon Allah ya yi dariya, ya ce duk abin da kuka yi min baya na yafe maku, duk abin da kuka san kun yi min baya na yafe maku. Manzon Allah ya sauko, yana saukowa ƙasa, makullin ɗakin Ka'aba na hannun Annabi Muhammad. An buɗe ɗakin Ka'aba an yi sallah, amma a hannuwa aka ansa makullin? Ina tambaye ku, a hannun kafiri aka ansa makulli. Makulli na hannun Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya zauna kenan, yana zaunawa zai huta, sai ga jakadan Allah mala'ika Jibril. Allah madaukakin sarki ce inna Allah ya amurukum.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Yanzu makullin nan na ɗakin Ka'aba a hannuwa aka anso shi? Ya kamata a ce masallacin ga kahiri ka kulawa da shi, balle ɗakin Ka'aba da duk duniya can kowa ke mai da sallah, yake mai da gaba ya yi sallah. Annabi ya zauna kawai sai ga mala'ika Jibril, inna Allaha ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah ya ce makullin da aka anso wanda aka ba Usmanu ajiya matsayin amana, Allah ya ce ku maida mishi amana da kuka anso a hannun shi. Yanzu makullin nan na ɗakin Ka'aba zai koma ajiya a hannun wanda ba musulmi ba? In musulmi sun zo sallah sai an tambayi arne ya ba da? Inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah na umarni ku maida amana ga masu ita, a miƙa mai kayan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki makulli ya baiwa wani sahabi, ya ce gashi aje a kai ma Usman. Ana zuwa aka ce Usmanu ga makulli, annabin Allah ya ce a dawo maka da shi. An kawo mashi makullin, ya ce to amma ai shi ba musulmi ba ne. Aka ce an sani, Allah ne ya ce a dawo ma da makulli. Ya ce to yanzu ku dama addinin ku ba a so a ci amana kowa? Aka ce ƙwarar gaske, ai addinin mu baya so a ci amanar kowa. Wanda duk aka ba kaya ko aka ba amanar abu, to addinin mu bai yadda a zalunce shi ba, dole a bashi kayan shi. Ya ce to in dai haka addinin ku yake, addinin musulunci baya so a ci amanar kowa, amanar da aka ba mutum ba a so a karɓa a hannun.